Aishan mu take ta ce shi irin zumuɗi na amaryan nan ma baya yi. Ta ce anya kuwa soyayya kuka yi da shi? Na ce soyayya muka yi muka aure. Na ce kin san shi kawai da ke ba mutum ba ne mai son hayaniya ko wani abu daban, shi yasa kike ganin haka. Da aka kai ni, kanwata da yayata muka je da goggona matar baban mu babba. Sai kanwata sai ta kunna haske, sai ya ce kai ku ba ku san darajar dukiya ba, mu a nan wutan nefan mu mita ce biya ake, kati ne yasa ake. Sai ya kashe hasken. Duk abin da suka yi ba daidai ba ne cikin tsawa da waye. Ni ma ko yanda yanayin yanda zai kira ni ya nuna min abu, sai suka ga ba wani nuna soyayya ko wani abu sai tsawa. To ni kuma sai na yi tunanin ko mutanen da ya gani ne ko wani abu daban yasa yake yin haka. Aka yi wannan ranar Sunday aka ɗaura aure na. Monday, ranar Sunday saboda ana wani taro na siyasa ba a samu mota an kai ni ba, sai ranar Monday washe gari kenan da sassafe muka je aka kai ni. Yan kai ni dama kwana ɗaya za su. Ranar Tuesday washe gari da yamma suka gama abin da suke, aka yi jere, aka yi komai, aka suka taho. To shi ma sai ya taho wurin aikin shi ranar kenan. Tun a ranar fa kaga kwana na ɗaya ya taho wurin aikin shi. Kwanan shi biyu bai bar min kayan abinci ba. Yana da mata, matar shi ina sama tana ƙasa, gida ɗaya muke, amma da na je ban same ta ba saboda ya ce min ta yi tafiya. Da muka je ba mu ganta ba. Har ma gwaggon mu take cewa ina uwar gidan nasu, a haɗa su mana mu gaisa a matsayin mu na manya, mu musu faɗa yadda za su gudanar da rayuwa. Ce a duk ba buƙatar wannan, ni ma zan yi. To inan mu dai sai ta yi shiru bata ce komai ba. Shikenan ya taho wurin aikin shi. Bayan ya taho wurin aikin shi, idan na kira shi a waya sai ya rejected, sai ce shi baya son yawan kira idan yana gurin aiki. Na tura mai message. Inda zan buɗe ma wayana zaka ga ire-iren message ɗin da nake tura mai. To sai na tura mai message ɗin. Da ya tafi wurin ruwan inda nake sama ne, ruwa baya hawowa. Sai na kira shi na ce mai ruwa baya hawowa, sai ce akwai fiyota ai, sai dai nake amfani da fiyota. To tun abin sai zo min wani bambara kwai. Na ga a kwana biyu me na yi ma mutumin nan ni da ko zama ba mu yi ba har wannan canji haka gaba ɗaya ya zo ya to na yi haƙuri. To duk sanda zai kira ni ko zai tura message sai ce Kano ba dutse ba ce, ki dinga sakace gida, kar ki bari a zo a mun sata, kar a yi nokin ki buɗe tunda ba gurin ki aka zo ba, baki da gurin duk wanda zai zo sai na sanar da shi, gidan shi akwai CCTV camera, duk abin da zan yi yana gani, waye waye da dai sauransu. To sai nake mamakin kalaman nashi dai, ban dai nuna mai ba, sai na ce mai to shikenan insha Allahu. Ranan da zai dawo jamlock ne a kofan sai na rufe, saboda wannan faɗan da yake min in kula da dukiyarsa in rufe mai gida, sai na ƙara da sakata. Da ya zo ya saka ki bai buɗe ba, sai ya kira ni sai ce min in sako in buɗe mai ƙofa. Ya tura ya ga bai turu ba, dole da sakata ni zan buɗe. To da na zo na buɗe sakatan, kawai abin da zai baka mamaki, auren da aka yi shi an ka amarya ranar Litinin, ka tafi ranar Talata, ka dawo ranar Alhamis. A tunani na cikin zumuɗi zaka da ka tari matarka, ka tafi ka barta da kewa, ko ita ta tare ka cikin zumuɗi. Yana buɗe ƙofar sai ta yi baki da hankali, ke mahaukaciya ce da zaki rufe gida, idan mai gidan ta dawo ta tura ta ji a rufe kenan za ta ce kin rufe mata gida, waye mutu kawai sai abin ya bani mamaki. Sai na yi shiru, zan karɓi ledan hannun shi ma sai ya ture haka sai ya wuce. Ya hau sama inda nake ya ajiye ledan da zai ajiye sauran kayan shi, ya sauka ƙasa da shi inda matar shi uwar gida kenan take. Sai na zo sai na shiru na ce mai sannu da zuwa, shine ka tafi ka bar ni, ko irin ka kira ni ka ji a wani hali ka tafi ka bar ni. Da ya tafi ya bar ni, sai ce da na tafi na barki, da na da ai gashi na same ki a raye. To sai na shiru ban ce mai komai ba. Ya kawo abin da ya kawo. Tun da na je ni sati na uku a gidan shi, amma ban taɓa ɗora tukunya ba. Abin da yake kawo mun girki, shi yake mun girki da daddare, ƙarfe 1 yake mun girki na dare. Kuma girkin ba komai ba ne, sai wannan shinkafa ne da miya ko da manja, ko kuma ya dafa kaza ya kawo mun, ko nono da shinkafa da siga. Waɗannan abubuwan su ne, don har a hoto ina da su a wayana. To bayan wannan abubuwan suna ta faruwa, ba mutunci ba mutuntawa, sai hantara. Idan mu'amala ta aure ta tashi, zai zo ya uzurin shi, ba ruwan shi da ina ra'ayi ba ni da ra'ayi, shi wannan kawai buƙatar sa ce, zai uzurin shi ya tashi ya bani. Wani lallabawa da ka sani a zauna a yi shira na mata da miji sabon aure wanda ko wata ɗaya ba a yi fa, babu shi. Komai zai mun sai dai ya tura mun message na yi, ba kira ba komai. To ya ce baya son turaren wuta, in na saka turaren wuta sai ta faɗa, shi baya son hayaƙi hayaƙin nan namu na tsibbu na mata, shi baya so, kar in sake sawa. Na daina sawa turaren wutan da na zo da su daga Maiduguri, mama na ta sa aka yi min, ya ɗauka ya flushing ɗin, sai ce shi baya son wannan warin da dai sauransu. So abincin yana bani mamaki, sai na fara kiran antinmu, sai na faɗa mata. An tashi ta ce ni dama tun ranar da na gan shi na san wani abu zai iya faruwa saboda abin da yake yi mana.